Hadisin Imamu Turmuzi ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda kuka yadda da ɗabi'unsa, kuka yadda da addininsa, ashe zai iya zama yana da addini amma bai da ɗabi'a, zai iya zama yana da ɗabi'a amma bai da addini. To ana so a haɗa biyu. Idan wanda ya zo neman aure a gidanku yana da ɗabi'a mai kyau, yana da addini, yana riko da addini, to fa zawwijuhu, ku aura masa. Illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In ba ku yi haka ba, to ya barna za ta yi ta yaɗuwa a bayan ƙasa. Idan kuka ce sai kun nemi aljah wal mal wan nasab wal hasab, to za a yi ta barna. Sai kun nemi mai dukiya ko mai dangantaka ko mai matsayi ko mai wata alfarma sannan ku ba shi aure, to za a yi ta barna a bayan ƙasa. To wannan su ne abubuwan da ake bincikawa, ɗabi'unsa da kuma addininsa. To sannan kuma abu na gaba shine za a duba a ga zai iya ciyar da ita, bayan da ake yi ba, ba a ce dole sai mai kaza mai kaza ba, sai yana da mota yana da gida, a'a, yana da sana'ar da zai iya riƙe ta. Wannan shine abu na gaba. In an yarda da addinin shi da ɗabi'ar shi, to me zai iya ciyar da ita, wurin kwananta, tufafi, abubuwan yau da kullum da ake buƙata, cin abinci, sabulun da za ta yi wanki, man da za ta shafa, da abubuwan da take buƙata na yau da kullum, yana da ikon yi. Duka wa'annan sai an duba. Shi yasa a wurin aure kai kuma in an zo tambayanka game da mutum, kai ƙoƙari ka ba da shaida na gaskiya. A nan ne aka halatta mutum ya faɗi aibin wani in baya nan. A wurin neman aure nan ne kawai aka halatta, saboda wancan hadisi na Imam Bukhari da Muslim na Fatimatu bintu Qais, ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama take cewa inna Aba Jaham ko Abal Jaham wa Muawiyata yukhadibuni. Lalle Abu Jaham da Muawiya suna neman aure na, ya manzo Allah, me ka gani? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa amma Muawiya fa su'ulukul la mala lahu, cewa amma Abu Jaham fa darrabul linnisa. A wata ruwaya la yada'u asa ala atikihi. Ce kin ga Muawiya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai da dukiya, ba zai iya riƙe ki ba, bai da abin da zai riƙe ki. Shi kuma Abu Jaham dukan mata yake yi. Kaga ku daina dukan mata, in kana dukan mata ba a baka aure. Yawa, ya ce a wata ruwaya ya ce kullum sandar shi tana kan kafaɗan shi, kina yin abu zai miki bulala. Yace la yada'ul asa ala atikihi. To kaga sai aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bayyana wasu ɗabi'u wanda suke tattare da su wanda ba a son wannan ɗabi'u. To a neman aure in aka tambaye ka, ka faɗi iya abin da ka sani, kada kuma ko kana jin haushin mutum kai mishi ƙarya. Wannan kuma Allah maɗaukin sarki zai tambaye ka. Ka faɗi abin da ka sani game da mutum. Wallahu ta'ala a'lam. Sai ce malam, zan iya kullum in dinga karanta Ƙur'ani da isti'aza kawai ba basmala? A'a, ba koyaushe ba, ba koyaushe ba. In a farkon sura ne za ka yi basmala, ka isti'aza kuma ka yi basmala. Sai dai Allahumma in kana karatun Qur'ani ne ka zo kan wata sura, to nan ba isti'aza, basmala za ka yi ka shiga, amma ban da suratul Tauba. Sai dai in a tsakiyan karatu ne, ba farkon surar za ka fara ba, za ka fara daga tsakiyan surar ne, to babu laifi sai ka yi isti'aza kawai, ba sai ka yi basmala ba. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta ƙarshe insha Allahu. Mai tambaya ke cewa menene hukuncin barawan da yake satan amsa? Wai shin malam shi ma hukuncinsa ɗaya da wanda yake satan ɗaukan abin mutane? Ina, ai shi hukuncin shi yafi na abin mutane. Mai ɗaukan abin mutane, ai shi mai ɗaukan abin mutane an ce a yanke mishi hannu in ya saci abin da ya kai rubu'u dinar. Rubu'u dinar kuma shine 30,000 da wani abu. In mutum ya ai shi yasa misali a ba mutum mukami sai ya saci kuɗin mutane, ba za a yanke mishi hannu ba, ba sunan shi barawo ba, wannan sunan shi mai ha'inci, mai cin amana. Shi yasa ai ba a saci wanda mukami aka bashi sai ya saci kuɗi, ba za a yanke mishi hannu ba, saboda shi amana ya ci. Wanda ya ci amana kuma hukuncin shi na wurin Allah, hukuncin shi ya wuce matsayin haddi. Ai wanda aka mai haddi ana sa mai ran rahama da gafaran Allah, amma shi wanda ya ha'inci to hukuncin shi na wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wallahu ta'ala a'lam. Sai ci gaba da wannan sura mai albarka da muke ciki, wato Suratul Luqman, wanda A jiya mun karanta aya ta 10 da 11 insha Allahu, wanda Allah maɗaukin sarki yake cewa haza khalqullah, abinda muka lissafo muku shine halittun Allah maɗaukakin sarki. Fa'aruni maza khalaqa alladhina min duni, ku gaya mun, ku nuna mun abinda wanda ba Allah maɗaukakin sarki ba ya halitta. Kuma muka kawo fa'idoji a cikinsu, muka ce yau insha Allah kai tsaye za mu shiga aya ta 12, inda Allah Maɗaukakin sarki ya jero mana maganganu akan wannan bawan Allah na kirki Luqman. Malam bismillah, aya ta 12, walaqad atayna Luqman al-hikmata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
Allah madaukakin sarki yake cewa walaqad ataina luqman al-hikmata an ishkur lillah, hakika tabbas mun baiwa Luqman hikima an ishkur lillahi, dan ya gode wa Allah madaukakin sarki. Wa man yashkur, duk wanda Allah ya bashi wata ni'ima ya gode wa Allah, fa inna ma yashkuru li nafsihi, yana gode wa kansa ne. Wa man kafara, wanda Allah madaukakin sarki ya bashi ni'ima sai ya butulce ya kafirce wa Allah, fa inna Allah ganiyyun hamid, Allah madaukakin sarki mawadaci ne kuma abin godiya ne. Shi Allah godajje ne. Nan ana nuna mana cewa godiyar mai godiya ba ta ƙaran Allah madaukakin sarki da komai. Hakanan butulcewa mai butulcewa Allah baya ragan Allah madaukakin sarki da komai. To wannan aya malamai sun cire fa'idoji har guda tara a ƙarƙashin wannan ayar. Fa'ida ta farko shine za mu fahimci cewa da Allah maɗaukakin sarki ce walaƙad ataina luqmana hikmata, haƙiƙa mun baiwa Luqman hikima. Kenan alhikma min hatur rabbaniyya, ita hikima wata baiwa ce da kyauta da Allah Maɗaukakin sarki yake wa ɗan adam. Ba kowa Allah yake ba shi hikima ba, duk da cewa hikima suna zuwa da ma'anoni da dama a cikin Alƙur'ani. Akwai inda hikima yake zuwa a matsayin annabta, akwai inda kalmar hikima take zuwa a matsayin sunna. Ya zo a wurare kusan guda tara a cikin Alƙur'ani, inda in aka kira alkitab aka ce alhikma yana nufin sunna ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To amma a nan ana nufin magana mai kyau, zance mai kyau, aja komai inda ya dace, shi ake nufi da hikima. To ita hikima, ka samu hikimar ma wata baiwa ce da kyauta daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Da Allah Maɗaukakin sarki ce hakika tabbas mun baya wa Luqman hikima. To hikima ɗin nan ashe kenan wata kyauta ce Allah yake ba wanda yake so. Shi yasa a wata ayar Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratul Baqara aya ta 269 yake cewa yu'til hikmata man yasha. Allah yana ba da hikimarsa, tunani mai kyau, ilimi mai amfani, ɗora komai inda ya dace ga wanda ya zaɓa daga cikin mutane. Ashe ba kowa yake ba ba. Wasu kaga Allah Maɗaukakin sarki sai ya ba su hikima, sai su yi amfani da hikimar wurin saɓon Allah Maɗaukakin sarki. Yanzu kawai kana da account ɗinka ka cika kuɗi a ciki, kawai sai dai kaga ana zubo maka alert, wani yana nan yana kwashe maka kuɗi. Kaga hikimar da Allah ya bashi sai amfani da ita ta wata fuska wacce bata dace ba. Mutum zai zo ya sai kayanka, ya san yadda zai turo maka alert, fake alert, jabin alert, kaga ga kuɗi ya shigo amma kuma na ƙarya ne, ashe bai shiga account ɗinka ba, ya kwashi kayanka ya tafi. Kaga Allah ya bashi hikima amma bai amfani da hikimar inda ya dace ba. To Allah madaukakin sarki yana ba da hikimarsa da iliminsa da kuma amfani da ilimin ga wanda yake so. Sai Allah da kanshi ya ce wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Hakika wanda Allah madaukakin sarki ya bashi hikima ya bashi alkhairai mai yawa. Allah ya baka hikima, kaga ba Qur'ani ka sani sosai ba, ba hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ka haddace ba, amma kuma idan ka ba da shawara komai yana tafiya daidai. Ai irin mutanen da suka tattaru kenan a gaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A cikin sahabbai wani ba za ka taɓa jin hadisinsa ba, a ce gashi ya rawaito hadisi, Amma kuma idan aka zo fagen yaƙi sai ka ga gashi, in aka zo fagen tattalin arziki sai ka ga gashi ya ba da shawara, in aka zo fagen wani abin da ya shige ma al'umma duhu sai ka ga gashi ya ba da mafita. To ashe kowa in dai musulmi ne mumini, musulunci yana bukatansa. To duk wanda Allah ya bashi hikima, to hakika ya bashi alkhairai masu yawa. Sai malamai suke cewa duk wanda yake so Allah ya datar da shi zuwa ga hikima da dukkan wani alkhairi, domin shi alkhairi yana wurin Allah Maɗaukakin sarki ne, yana ba wa wanda yake so. Wallahu zul fadlil azim. Allah Maɗaukakin sarki ma abocin falala ne mai girma, yana ba wa hikimarsa ga wanda ya zaɓa, wanda yake so. Shi kuma alkhairin Allah Maɗaukakin sarki ba wanda yake samun shi sai mai gaskiya, mai imani, wanda ya kyautata mu'amalarsa tsakaninsa da Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya tsayu da yi wa Allah Maɗaukakin sarki ɗa'a, wanda yake neman dacewa akan dukkan al'amuransa, shi Allah yake ba hikima. Ai a farkon karatu na ba mu labarin asali shi wannan Luqman ɗin bawa ne. Wani lokaci ubangidansa, kamar yadda muka ba da kissa wanda Imam al-Qurtubi ya kawo shi a cikin Jami'u Ahkamil Qur'an, cewa an sa shi ya yanka dabba, ya ciro mummunan abu daga ciki, ya ciro harshe da zuciya. Aka ƙara sa shi ya yanka, aka ce ciro abin da ya fi daɗi, sai ya ciro harshe da zuciya. Wannan hikima ce Allah maɗaukin sarki ya bashi. Kuma aka tambaye shi me yasa ya haka, ya ce da harshe da zuciya in suka gyaru ɗan adam ya gyaru, in suka ɓaci ɗan adam ya ɓaci. To ashe sai wanda ya tsayu da bautan Allah, yana wa Allah ɗa'a, yana kiyaye dukkan dokar Allah, sai Allah ya bashi hikima. Fa'ida ta biyu da za mu fahimta a ƙarƙashin da Allah ya ce hakika mun bai wa Luqman hikima shine inna nailal hikma la budda lahu min asbab. Ba kana zaune haka kawai ba Allah zai baka hikima, akwai dalilai, akwai sababi. Duk wanda ya nuni ko ya lura da wannan kissa, zaka ji duk lokacin da za a ba da labarin shi sai a ce abdun salihun, bawa ne na kirki, shi yasa Allah ya bashi hikima. Shi yasa a farkon karatu muka kawo kissoshin bayin Allah wanda Allah ya ambato kissansu a cikin Alkur'ani, kuma ba annabawa ba ne su, amma saboda bayi ne na kirki sai Allah ya ambace su da labarinsu a cikin Alkur'ani mai girma. To ashe samun hikima, samun ilimi mai amfani da samun damar aje komai inda ya dace ba haka kawai ba ne kake samunsa kana zaune, sai ka nema sai Allah ya baka. Hakanan Ibnu Kasir rahimahullah yake ambatowa a cikin tafsirinsa, yake ce annahu kana za ibadatin wa iqbalin ala Allah jalla wa ala. Dalilin da yasa aka ba Luqman hikima, ya kasance ma'abocin ibada, ma'abocin kusantan Allah madaukakin sarki, sannan mai gaskiya ne shi. Ashe sababi na gaskiya, dalilin gaskiya yakan sa ka samu hikimar Allah madaukakin sarki. Ilimin addini yakan sa ka samu hikimar Allah madaukakin sarki, ka san addinin ka ƙwarai da gaske yanda ya kamata, yakan sa ka zanto mai hikima. Sannan ga wata siffa da ya siffanti da shi, kana qalilal kalam, ya kasance shi Luqman mai ƙarancin magana, baya surutu, shi ba saffar ba ne. Ai shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana zaka iya rubuta abin da yake faɗa. Shi yasa suka rubuto mana hadisai, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya magana sai abin da yake alkhairi ne. Shi yasa ya ce ai idan ka yi imani da Allah da ranar lahira ka faɗi alkhairi ko kai shiru da bakinka. Shi yasa suke iya, in aka zauna a majalisi suke iya irga istighfarin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi. Ana zaune ɗin nan suna iya irga istighfari guda nawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya ce yawan magana yana daga cikin abin da zai janyo maka yawan hisabi. To ai mala'iku suna nan suna rubutawa. Shi wancan kila a yini maganar shi falle 5 ne yayi daga safiya fitowar alfijir zuwa yamma lokacin da rana ta faɗi. Kai ko sai aka samu ina ga ka cika ba 60 lips har 80 lips surutun da kai ka cika, shi wancan feji 5 kawai ya cika. Kaga ko ai in aka tashi hisabi naka zai fi yawa malam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min kasratil kalam kasratil hisab. Yana daga cikin yawan surutu yakan sabbaba yawan Hisabin da za a yi maka a gaban Allah Maɗaukakin sarki, ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza. Saboda su mala'ikun suna nan suna rubutawa. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Allah ya ce komai mun kididdige shi. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wanda zai furta wata kalma face a tare da shi akwai raqib atid, suna nan suna rubutawa. Kuma mala'iku ne wanda ba sa ha'inci, ba a ba su cin hanci, ba sa karɓar rashawa. Ballantana ka ce su goge ko ka ce kar su rubuta. A'a, kiraman katibin ne, ya'lamuna ma taf'alu. Suna da karamci a wurin Allah, katibin kuma suna rubuta duk abin da ka faɗa. Ya'lamuna ma taf'alun, suna sane da dukkan abin da Allah ya sanya su su sani game da ɗan adam, game da kai da aka wakilta su su rubuta abin da kake faɗa. To shi yana daga cikin dalilin da ya samu hikima, ƙarancin magana, baya surutu. Sannan kuma alfikratu wat tadabbur, yana da tunani da hangen nesa. Bi ma'ana baya yanke hukunci, baya shiga cikin al'amari sai yayi tunanin shi, ya wannan al'amarin yake, me ya hukuncinsa a addini na, zai taɓa rayuwata in na yi wannan abun, zai taɓa iyalina, zai taɓa gidanmu, zai taɓa mutunci na, zai taɓa mutuncin addininmu. Shine at-tafakkur wa tadabbur. Duk abin da zaka yi, kai wannan tunanin. So nawa mutane suke sa ake zagin musulunci? So nawa wasu daga cikin musulmai, gurɓatattu daga cikin musulmai, Allah maɗaukin sarki ya shiryar da su, ya ƙara shiryar da mu gabaki ɗaya. So nawa mutum ɗaya zai je abu sai a game shi gabaki ɗaya, ce ai duka musulman haka suke. To kaga ashe in za ka yi abu ka yi tunani, me makomar wannan abun a addini na, ni kaina tukunna, mutunci na, mutuncin gidanmu, mutuncin addini na, mutuncin garinmu, mutuncin al'ummarmu, wannan abun me zai janyo kafin ka yi. Shine at-tadabbur wa tafakkur. To Allah ya bashi wannan, baya yin wani aiki sai yayi tunani me makomar wannan aikin. Wa kana yastafidu min majalisil khair, kuma yana fa'idantuwa da majalisan alkhairi, bi ma'ana yana halattan karatu a wurin maluma. Ashe halattan majalisin karatu yakan sa ka samu hikima, yakan sa kuma Allah ya baka hikima kai ma. Wa yahussu ala al-istifadati minha, kuma bayan ya je sai ya kwadaitar da mutane wurin fa'idantuwa da abin da ya samu. Wa mushawaratu ahli al-ilmi wal istifadati bihim, sannan in zai al'amari yakan shawarci ma'abota ilimi, wanda ka yadda da shi, ka amince mushi, wanda ba zai bayyana sirrinka ba, shi ne za ka nemi shawara a wurin shi. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallama da ake ma wahayi, sai da aka ce mai washawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Ka dinga shawara da abokanka, shine sahabbanka kenan. Idan ka samu natsuwa da abin da suka baka shawara, sai ka dogara ga Allah, sai ka zartar da wannan al'amarin, Allah ba zai tabar da kai ba. To shi yana daga cikin dalilin da yasa Allah madaukakin sarki ya ba Luqman hikima, in zai yi al'amari yakan yi shawara. Sannan washahidu anna bazal al-abd lil asbab an-nafi'atu al-muqarraba min Allah Tabaraka wa ta'ala yanalu min al-khair wal fala. Idan mutum ya ƙoƙari wurin kusantan duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ce wannan abin na da amfani, ka kusance shi, yana daga cikin abin da Allah zai baka alkhairai da yawa da samun nasara. Wa yunalu bihi hikma, da kusanci ga Allah ne ake samun hikima a rayuwa. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ma ai yake kwadaitar da sahabbai, ya ce ihris ala ma yanfa'uka, ko yaushe ka dinga kwadaituwa zuwa ga abin da zai amfane ka. Wasta'in billahi, kuma ka dinga neman taimakon Allah Maɗaukakin sarki a cikin dukkan al'amari. Kaga wannan yana daga cikin hadisin da yake nuna ba a neman taimakon kowa sai Allah Maɗaukakin sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innamal ilmu bit ta'allum, shi fa ilimi ba kana zaune zai zo ba, sai ka koya. Ilimi koya ake yi. Wal hilmu bit tahallum, juriya da haƙuri sai ka koya tukunna sannan ka samu. Waman ya taharra alkhaira yu'tahu, duk wanda yake neman alkhairi a wurin Allah madaukakin sarki, Allah zai basa. Waman yatawaqqa sharra yuqahu, duk wanda yake son Allah ya kare shi daga fadawa cikin sharri, to Allah zai kare sa.
To kaga wannan umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yin wa'innan ayyukan zai sanya Allah ya baka hikima a cikin al'amuranka. To wannan yake nuna mana ashe babu makawa, ita hikimar da Allah yake baiwa wanda yake so din, sai ka bi hanya da zaka samu hikimar, sannan sai Allah ya baka. Kenan wannan yake nuna mana wala yakfi an yaqula al-abd, bawa ba zai zauna ba kawai ya ta addu'a ya ce Allahumma atini al-hikmata, Allahumma inni as'aluka al-ilma an-nafi'a wal amala salih duna bazlin minhu lil asbab. Kawai mutum ya ɓoye a gida yana zaune kai ta ce Allah ka bani hikima, Allah ka bani ilimi mai amfani, Allah ka bani ikon yin aiki mai ƙwarai na ƙwarai, baka fita ba. Ai kaman yanzu ne kawai ka je ka tare a masallaci ka ce Allah ya baka kuɗi, baka fita ka nemi kuɗin ba, ai kuɗin ba zai faɗo daga sama ba. To haka ita ma hikimar, sai ka yi addu'a kuma sai ka fita ka nemo. Kamar yadda ilimi baka ce Allah ya baka ilimi kawai kana zaune sai ka ji ilimin a kwakwalwarka, a'a, sai ka fita ka nema. To haka ita ma hikima, sai ka yi aiki wanda zai kusantar da kai ga Allah Maɗaukakin sarki, sai Allah Maɗaukakin sarki ya baka hikima ɗin. To bayan ka yi addu'a ka yi aiki, shine fa'abuduhu wa tawakkal alai, ka bauta wa Allah sai ka dogara a gare shi. Ashe kawai ba za ka naɗa hannu ba ka ce ka dogara ga Allah, duk abin da ya same ka shikenan. A'a, akwai sababi. Yanzu mutum ya bar motar shi a buɗe, ce a shikenan, kai bar ma ya kulle sai ya bar ki din ma, ya ce mun dogara ga Allah Maɗaukakin sarki, muna da tauhidi, shikenan sai ya tafi. Ko ya shigo masallaci ya ce ya bar gaki ɗin nan ma a jikin motar, ya dogara ga Allah. Wannan ba sunan shi tawakkali ba. Tawakkali shine ka kulle motarka da kyau, ka tabbatar ta kullu, to ka kai aiki, shine fa abuduhu wa tawakkal alai. Kuma sai ka ce to yanzu mun dogara ga Allah, Allah ya kare, shikenan. Ka kulle ƙofar ɗakinka ko ƙofar gidanka, yanzu ka yi sababi kenan. Sauran fa sai ka bar wa Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana a cikin suratul Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai muke neman taimakon ka ya Allah, kuma kai kadai muke bauta mawa. Fa'ida ta uku zai nuna mana ahammiyatu shukri ni'amillahi wa azimi asrihi fi baqa'in ni'ma. Da ya ce mun ba Luqman hikima dan ya gode mana. Duk wanda ya gode to godiyar amfanin kanshi ne, shi Allah ya wadatu daga dukkan abin da yake wurin ɗan adam. To wannan yake nuna mana ashe daga cikin mahimmancin gode wa ni'imar Allah, yana nuna mana ni'imar za ta ci gaba da wanzuwa. Daga cikin bautar Allah, in ya baka hikimar kana bauta masa, sai hikimar ta zama tana tare da kai a koyaushe, ba za ta kubuce ba. Wato duk lokacin da Allah ya maka wata ni'ima sai ka gode masa akan ni'imar, sai ni'imar ta ci gaba da wanzuwa, ba za ta yanke ba, kuma ta dawwama, kuma sai ta dinga karuwa, ba za ta rage ba. Shi yasa Allah ya ce walaqad ataina Luqmana al-hikmata anishkur lillah, mun bashi hikimar ne dan ya gode wa Allah. Ashe idan Allah ya maka wata baiwa, wata ni'ima, Allah ya baka dukiya, Allah ya baka kuɗi, Allah ya baka mukami, Allah ya baka faɗa aji, Allah ya baka sarauta, ya baka wani mukami ne, Allah ya baka ‘ya'ya na ƙwarai, Allah ya baka mata na ƙwarai, abinda za ka yi shine ka gode wa Allah Maɗaukakin sarki. Kuma ashukuru malamai suka ce shine ta hanyar aiki. Ashukuru shine ta hanyar aiki. Ita ni'ima sharaɗinta shine duk lokacin da ka gode wa Allah akan ta, qarrat, sai ta tabbata, ba za ta gudu ba. Wa iza kufirta farrat, in ko ka kafirce wa Allah, ka butulce wa Allah akan ni'imar, sai ni'imar ta tafi. Shine ai misalin wancan da muka kawo, ɗaya daga cikin kissoshin da muka kawo a cikin suratul Kahfi, mutanen nan guda biyu da Allah ya ba mutum ɗaya gona mai kyau a cikinsu, har yake ganin ma dabarar shi ce da iyawan shi Allah ya bashi ‘ya'ya da ya bashi dukiya, ya bashi gonaki manya-manya har guda biyu, yana gani ma gonar ba za ta ƙare ba. Har ɗaya daga ɗayan abokin yake mai shawara, yana shawartan shi, ce a kafarta billazi khalaqaka min turabin summa min nutfatin summa sawwaka rajula. Zaka butulce wa wanda ya halicce ka da ƙasa, sannan ya halicci annabi Adam babanku daga ƙasa, sannan ku ya halicce ku daga dugon mani, ya daidaita ka ka zama ɗan mutum, ka zama ɗan adam cikakke, har ka kai wannan lokacin da ya baka wannan dukiya.
Yace lakinna huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada. Sai dai ni Ubangiji na shine Allah, ba zan yi tarayya da Allah. Har yake ce mai walaula iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah. Kaga godiyar Allah kenan. Da a ce lokacin da ka shiga wannan gonar kaga ta yi kyau, ka ce ka ma sha Allah, lalle babu wata dubara, babu wani ƙarfi sai ga Allah. Allah ya baka gida mai kyau, duk sanda ka shiga gidan ka kalla ya baka sha'awa, sai ka ce ma sha Allahu la quwwata illa billah. Kar ka dinga tunawa ka ce oh, da ba dan fa wahalar da na yi ba, da ban samu wannan gidan ba. Shikenan ka faɗi, ka faɗi, ka faɗi. Amma abin da ake so, kana shiga, Allah ya baka mota mai kyau, kana shiga motar ta baka sha'awa ta burge ka, sai ka ce ma sha Allahu la quwwata illa billah. Abinda Allah ya so shi yake faruwa, babu ƙarfi babu dubara sai ga Allah Maɗaukakin sarki. To ɗayan yake gaya ma abokinsa, da haka ka ce da wannan ni'imar sai ta dawwama. Yaƙi bin wannan shawarar. A ƙarshe me ya faru? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya gonar ta mutu, ta ƙone duka. Fa asbaha yukallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha. Sai aka wayi gari yana tattafa hannu, yana jujjuya hannu, yana tunanin kuɗin da ya kashe, takin da ya zuba, ma'aikatan da ya biya. An zo kuma ba a samu komai a gonar ba yanzu. Kuma ya ce walan takul lahu fi'atun yansurunahu min dunillahi wa ma kana muntasira. Ba wanda ya zo, ba wanda ya isa ya hana Allah yin haka, ba wata tawaga da zai tattaro sa hana Allah yin wannan ikon nasa, kuma bai da wani wanda ya isa ya taimake shi in ba Allah ba. To kaga wannan kyakkyawan misali ne. Ashe ita ni'ima in aka gode ma Allah madaukakin sarki sai ta dawwama. In aka butulce ma Allah akan ni'imar da ya bayar, sai ni'imar ta tafi. Shi duk lokacin da Allah ya ni'imta ka akan wani abu, wallahi yi ƙoƙari ka gode ma Allah madaukakin sarki. Amma sai dai mu ba haka ba ne a wannan rayuwar tamu, ba haka ba ne. Kullum ina buga misali da abin da musulmai suka fada ciki, Allah ya sa su daina. Allah ya baka shekaru masu albarka, lafiyan ka kalau. Kila wasu sa'o'inka wasu ba su da kafa, wasu ba sa iya tafiya. Allah ya baka shekara 60 ko shekara 70, sai ka tattara mutane wai kai za ka yi birthday, kana murnar zagayowar ranar haihuwanka. Wannan kuskure ne, kuskure ne. Kuka ya kamata ka yi, bawan Allah. Duba rayuwar za ka yi a cikin shekara 70 ɗin, shekara nawa ne ka bauta wa Allah a ciki? Kurakuran da kai da abin da kai daidai, wanne ya fi yawa? Abin da ya kamata ka yi tunani kenan. Ba ka tattara mutane ba a kashe kuɗi, wasu ma har da mawaƙa da makiɗa, ko da muka yi magana. Zai iya tattaro mawaƙa da makiɗa, ma masallacin unguwansu in suka ce ya ba da fi sabilillahi, sun damu mutane, sun damu mutane. Zai tattaro makiɗa da mawaƙa, amma wanda mai gadin gidan shi ma yana cikin matsala, in ya tambaye shi kuma ba zai iya warware mishi ba, amma zai iya kashe kuɗi ya murnan zagayowan haihuwarsa. To kaga wannan ba gode wa Allah Maɗaukakin sarki kai akan ni'imar rayuwar da Allah ya baka ba. Ni'imar rayuwar shine a ga kana ta karatu, kana ta istighfari, kana gaya wa Allah Maɗaukakin sarki, kana komawa. Shi yasa ai da yawa masu hikima idan suka kai irin wannan shekarun sai su yanke daga duniya gabaki ɗaya, su koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. To ita ni'ima in Allah ya baka, sawan ni'imar dukiya ko lafiya ko rayuwa, gode wa Allah shine ka bauta masa, shine ka gode wa wannan ni'imar da Allah ya baka. Malamai suke cewa wali haza yusammi ba'dul ulama'i shukra alhafiza wal jaliba. Shi yasa wasu malamai suke cewa gode wa Allah shine abin da yake kiyaye ni'imar ta zauna ta ci gaba da wanzuwa, kuma aljaliba, gode wa Allah shi yake janyo maka wasu ni'imomin su biyo baya. Allah madaukakin sarki ya sa sai ka samu 1,000, a cikin 1,000 sai ka ɗauki ₦100 sai ka ba da sadaka, to sai ka ga Allah madaukakin sarki ya ƙaro maka wasu kuma. To wannan shi ake kira godiyar Allah. Allah ya baka wani abu na muƙami, sai ka yi azumi ka gode wa Allah maɗaukakin sarki, ko ka karanta Ƙur'ani ka gode wa Allah maɗaukakin sarki, ka gode wa Allah maɗaukakin sarki akan wannan ni'imar, to sai Allah ya ƙaro.
Domin gode wa Allah, malamai suka ce yahfazun ni'am al-mawjuda, ni'imar da kake ita da ita sai kiyaye ta, ba za ta tafi ba. Wa yajlibu ni'amil mafquda, ni'imomin da da baka da su, in kana kusantan Allah sai su ta zuwa, ni'imomin daban-daban. Kamar yadda Allah madaukin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka yi shela a cikin surati Ibrahim ko aya ta 7, yake cewa wa ista a ɗaya gefen fa wala in kafartum inna azabi la shadid. Da ce za a baku ni'imar sai ku butulce, sai ku butulce, to sai wannan ni'imar Allah Maɗaukakin sarki sai ya ƙwace ma wacce ya bayar sai ya ƙwace. Shi yasa ya ce lalle azaba ta fa tana da tsanani, shine sai ya ƙwace ni'imar ka rasa duka. Don haka a nan sai ya ce anishkur lillahi, an bai wa Lukman hikima ne don ya gode wa Allah Maɗaukakin sarki da wannan ni'imar. Ai ala Allah Maɗaukakin sarki baya yin ta ga kowa sai ga bayinsa na ƙwarai. Duk wanda Allah ya bashi hikima, to hakika Allah ya datar da shi zuwa ga ilimi mai amfani da kuma aiki na ƙwarai. Da haka dukkan wannan yana nuni akan idan bawa Allah ya ce ya samu ilimi, sannan ya aiki da ilimin, sannan alkhairai daga baya za su biyo baya, to wajibi ne ya kasance cikin godiyar Allah da'iman wa abada, ko yaushe ya zama shakiran lillahi subhanahu wa ta'ala, mu'tarifan bi ni'matihi, ya zama yana gode ma Allah kuma da kai a ga alamun ni'imar a tare da kai. Shine wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. A ga ana Allah ya maka ni'ima, to a ga alamun ni'imar. To amma su wasu alamun ni'imar da ake gani na saban Allah ne, a alamun ni'imar da ake so a gani na bautan Allah da yi ma Allah da'a da biyayya. A ga lokacin da ka samu kuɗi ka ƙara kusantar Allah, lokacin da ka samu mulki ko mukami ka ƙara kusantar Allah fiye da da, haka ake so. Amma yanzu akasin haka, lokacin da ya samu mukami, ya samu dama ko ya samu mulki, lokacin sai ya nisanci Allah madaukakin sarki. Lokacin sai mutum ya dinga gani ma, kai, bari in daina shiga harkan addini, in yana shiga harkan addini zan samu matsala. Haka mutane suke tunani da yawa, cewa in yana nuna addini fa zai iya samun matsala. To wannan kuskure ne a cikin al'umma. In Allah Maɗaukakin sarki ya baka ni'ima, ka kiyaye addininka, ka kula addininka ya zama shine farko a cikin ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka. To sai Allah ya ƙara maka wata ni'imar. To da haka koyaushe mutum ya dinga i'tirafi. I'tirafi shine ka tabbatar Allah ya maka ni'ima. Yaya zaka gane? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baka ma'auni yanda zaka iya ganewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa unzuru ila man huwa asfala minkum, kullum ku dinga duba na ƙasa da ku. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum, kar ku dinga duba na sama da ku. Fa huwa ajdaru alla yasdari ko alla tasdari ni'matallahi alaikum. Wannan shi yafi cancanta daga kada ku butulcewa ni'imar Allah. In kullun kana duba na sama da kai, to zaka sha wahala, zaka sha wahala, ba za ka gode wa Allah ba. Kullun ana so ka duba waye na ƙasa da kai a ni'ima. Idan kana cin abinci sau uku a rana, to wani yana ci sau biyu, ka fi shi ni'ima. Idan kana ci sau biyu, wani sau ɗaya yake ci. Idan kana ci sau ɗaya, wani shi ba shi da shi ma kwata-kwata. Ni'ima ne wannan. Kenan kullum ka dinga duba na ƙasa da kai a wurin ni'ima, amma a wurin aikin ibada kullum ka dinga duba na sama da kai don ka kamo shi. A wurin aikin ibada na sama da kai zaka duba, amma a wurin ni'ima ka dinga duba na ƙasa da kai. Wannan ita ce fa'ida ta uku. Ina ga saboda lokaci sai mu tsaya a nan, gobe Allah ya kai mu sai mu tashi akan fa'ida ta huɗu insha Allah, wanda za ta yi magana akan gode wa ni'imar fa tana kasancewa a zuciya da baki da kuma gabbai. Allah maɗaukin sarki ya kai mu gobe lafiya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai yan uwa da suka rubuto takardu daban-daban daban-daban wanda ba sai an karanta ba, suna neman bukatu daban-daban, da wanda suka rubuta da wanda ma ba su rubuta ba. Ya Allah, muna roƙonka kamar yadda kullum muke cewa kai ne alhayyul qayyum, duk wani musulmi da yake maka sujada mai wata buƙata ta alkhairi, Allah ka biya masa buƙata. Ya Allah, ka amsa mana ibadunmu.
Wannan goman ƙarshe da ake rayarwa da salloli da azumi da karatuttuka, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana. Allah ya sa mun yi domin sa. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya shi a cikin mizaninmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu cikin wanda ake yantawa, ake musu gafara, ake musu rahama. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu daga cikin wanda za su dace da daren Lailatul Qadri, kuma ya amsa mana. Ya Allah, muna roƙonka ka saukan mana da damuna mai albarka da arziki mai albarka. Fitintunu, ya Allah, ka kare mu. Allah, wanda suke cikin kunci, ya Allah, ka fitar da su. Marasa lafiya ka ba su lafiya, masu lafiyan ka ƙara musu, ka ƙara mana imani. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansu, ya musu rahama. Allah ka zauna mana da ƙasar mu lafiya. Shugabannin mu, Allah Maɗaukakin Sarki ya musu jagora, ya ba su ikon yin abin da yake so kuma ya yarda da shi. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا عذاب الاخره. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، توفها مسلما وألحقها بالصالحين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.